السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. A yau muna yammacin 25 ga watan Ramadana na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda daidai da 25 ga watan uku na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab, wadda yake a garin Gunka, ƙaramar hukumar Jahun, a wannan jiha tamu ta Jigawa a Najeriya, wadda muka saba gabatar da tafsiri na Ramadan a wannan majalisi duk shekara, wadda muna nan a cikin Suratul Araf. Kuma a karatun da ya gabata mun tsaya ne akan wato aya ta 160 daidai, ko 170 ce? Yau aya ta 170. To yau kuma za mu tashi akan aya ta 171. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh nataqna al-jabala, ma'ana wa idh rafa'na al-jabala fawqahum kenan. Allah ya ce, ka tuna lokacin da muka daga dutse saman Yahudawa, ka annahu dhullatun, ma'ana ka hay'atul ghamam kenan, yanda ka san gajimarai, haka Allah ya daga dutse. Wa zannu annahu waqi'un bihim wa aiqanu, sun tabbatar da cewa nan dutsen zai faɗo musu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu, to ga zaɓi. Zaɓin shine ku zuma atainakum bi quwwa. Kawai duk abin da aka aiko muku a Taura ku riƙe shi, wa amalu bihi bi quwwa, ku yi aiki da shi aiki na gaskiya. Sannan wa zkuru ma fihi, ma'ana i'malu ma fihi min al-halali wal haram wal amru wan nahyi. Duk abin da yake cikin Attaura na halal da haram, in halal ɗin ce ku aikata, haram ɗin kuma ku guje ta. Sannan kuma duk wani umarni da hani ku yi ƙoƙari ku yi aiki da shi. La'allakum tattaquna al-ma'asi kenan. To in dai kuka yi haka, to lalle za ku kiyaye sabo. In dai za ka yi aiki da umarni da kuma hani, in an hana ka ka hannu, in an baka umarni kai umarni, to in Allah za ka yi taka tsantsan wajen aikata laifi. To waɗannan Yahudawa ne Allah ya musu wannan barazanar. Aka ɗaga dutse zai faɗo musu, suka tsorata, suka firgita. Da Daga nan Allah ya ce kulu ma atainakum. Daga nan kuma sai suka riƙe Attaura suke ta aiki da ta ka'in da na'in. Lokacin ana ɗaukewa dutsen kuma yake ne sai suka koma inda suke da. Allah ya ce wa idza kaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum ala anfusihim. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya shafi bayanka, min zuhurihim zurriyatahum, gaba ɗaya sai ga zurriyarsu gaba, zurriyarka gaba ɗaya ta fito. Allah subhanahu wataala ya tambaya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba wanda za a bauta shi kadai? Qalu bala, suka ce ƙwarai kuwa haka ne. Shahidina, ya Ubangiji mun shaida. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, ma'ana allau taqulu, ma'ana kada a zo a ranar alƙiyama ku ce kun manta da wannan alƙawari da aka ɗauka da Allah. Wato wannan wani alƙawari ne da kowane ɗan adam sai da ya ɗauko shi tsakaninsa da ubangijinsa. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya gama halittar annabi Adam sai ya shafi bayansa, yana shafar bayansa kawai sai duk 'ya'yan annabi Adam suka bujiro a gaban Ubangiji gaba ɗaya, waɗanda tun daga farkon halitta har ƙarshe kowa ya zo. Shine Allah madaukakin sarki yake musu alƙawari, alastu bi rabbikum, shin na cancanci na zama Ubangijinku wanda za ku bauta shi kaɗai? Ƙalu, gaba ɗaya mutanen duniya suka ce bala, eh haka ne, shahidina, mun shaida. Allah ya ce to kar kuma a zo an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilina, kada ku zo ku ce kun manta da wannan alƙawari da kai. Wato wannan alƙawari ne na dukkan jama'a, duk jama'ar duniya ta yi Allah alƙawari za ta bauta masa shi kadai. Banu Isra'ila ma sun dawo alƙawari da Allah za su bauta masa kadai. Yoyi ne wa idza kazna bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba. Wannan alƙawarin banu Isra'ila kenan. Sannan annabawa ma sun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala alƙawarin cewa lalle lalle wa idza akhadna mithaqan nabiyina, Allah ce mun ɗauki alƙawari da annabawa cewa idan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. Qala aqarartum, qala aqarartum, kun tabbatar da haka? Suka ce aqararna. Qalu aqararna kenan. Qala, Allah ya ce to fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, ni ma na tare da ku a cikin shaida. Ma'ana idan annabi ya zo yana annabta sa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo a wannan lokacin, ya yarda ya ajiye mukamin sa ya bi shi. Allah ya ce to wa man tawalla ba da zalika fa ulaika humul fasiquna, duk wanda ya juya daga haka ya zama fasiki. To wannan alƙawarin annabawa kenan. To su ma mutane wannan shine alƙawarin da suka yi da Allah, kuma gashi an zo duniya kowa ya manta, musamman ma kafirai. Waɗanda suke musulman ƙalilan ne mumini a cikin su waɗanda suke aiki da abin da Allah ɗin ya faɗa na ka'in da na'in. Allah ya ce au taqulu inna ma asharaka aba'una min qabl, ko kuma kada ku ce ai dama tun daɗewa iyayenku suna yin shirka tun kafin wannan lokaci. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, ku ce ai mu mun kasance zurriya ce muka biyo bayan su, saboda haka mun ga yadda waɗansu suke mu yasa muka yi. To Allah ya yanke musu hanzari. Allah ya ce afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, ya ce ya Ubangiji lalle kada ka halakar da mu da abin da almubtiluna suka aikata, ma'ana batattu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kadhalika nufassilu al-ayati, da haka ne muke rarrabe ayoyinmu, wa la'allahum yarji'un, domin su dawo daga abin da suke kai na bata. An kawo musu ayoyi a rarrabe, to kaga sai su dawo wato daga batan da suke kai. To wannan alƙawura da Allah madaukakin sarki ya ɗauka da mu baki ɗaya, ya yi shi ne don kar mu zo mu ce ba a aiko mana ko ba a yi wannan tattaunawa ba, an yi. Sannan kuma Allah ya rarrabe mana ayoyin don kar ma daga baya mutum ya zo ya koma daga abin da Allah madaukakin sarki ya kulla tare da shi ya ce a'a shi ba a yi hakan ba. To a gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
فمثله كمثل الكلب
Masalil kalbi.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce watlu alaihim. Idan ma'ana da Allah ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'una, da haka ne muka rarrabe ayoyi dan su dawo daga kan abin da suke na bata. To shine Allah ya ce watlu alaihim in lam yarji'u bi dhikril misa, in ba su dawo sun tuna da wannan alƙawari ba, to watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, ma'ana khabbir allazi atainahu, ka ba su labari akan labarin da muka baka, musamman wanda muka bashi ayatuna, muka bashi ayoyinmu, ma'ana akaramnahu bi ismillahi al'azam, muka karrama shi da ismul a'azam. Saboda haka fansalaka minha, ma'ana kharaja minha kama tansaliku alhayyatu min jildiha, ya fice daga wannan falala da muka yi masa ta ilimi, ya ƙi yin aiki da shi, ya silale daga cikin imaninsa kamar yadda macijiya take fita daga cikin sabatta. Yana fita kwa fa atba'ahu shaytan, shikenan sai shaytan ya zamto yana shi shaytan ma sai ya zamto hi bin sa yake yi. Ma'ana malami ne babba. Wannan ana magana ne akan Bil'am bin Ba'ura, babban malami ne wanda Allah madaukakin sarki ya bashi addu'awa almustajaba, ansar addu'a. Allah ya bashi baiwa in yi addu'a ana karɓa. Shi kuma Annabi Musa ya kasance yana ta yaƙi da fir'aunoni kala-kala, har ma ya zo kan shi fir'auna wannan wanda suka yi gwagwarmaya da shi. To shine dai aka haɗa baki da shi wancan mai mulkin da Bil'am ɗan Ba'ura dan a cutar da Annabi Musa, a yi musu addu'a su shiga ɗimuwa, su rafkana, su manta hanyar gari. Ai a cikin suratul Ma'ida Allah madaukakin sarki ya ce qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna. Daga nan qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. To da Allah ya ce in dai kuka shiga wannan garin ku ne za ku yi galaba. To shi kuma wannan sarkin garin ya rasa ta yadda za a yi a tsaida Annabi Musa kada ya shigo wannan garin. Shine aka ce masa to ai a cikin garin nan muna da wani babban malami amma nasu ne. So saboda haka amma idan kai masa tayi da yan abubuwa, ka dan ba shi cin hancin, aka yi sa'a ya dawo gun mu ya masa addu'a, ya ɗimauce ya kasa zuwa gurin namu. To shine ya yi masa tayi da dirhamai da dinare masu yawan gaske, amma kuma bai amsa ba. Daga nan sai aka biyo masa ta bayan gida, ko in ce ta ƙofar gida, gurin matarsa aka je. Kawai aka je gurin hajiyar tasa, kawai aka yi masa magana, aka yi mata magana cewa ta matsa shi. Ita ma aka bata abin da aka bata, shine ta zo ta lallame shi dai, kamar yadda Asiya ta lallame Fir'auna aka bar Annabi Musa. To haka shi ma wannan malamin matarsa ta cikin ruwan sanyi ta lallame shi yayi wannan aiki, ya karɓi dirhamai da dinari da kuma alƙawarin za a raba garin gida biyu a bashi rabi. Kaga kenan ya bi duniya, ya bar wannan abin da Allah ya bashi na baiwa, shine fansalaka min hadin, ya fice daga cikin abin da Allah ya masa na baiwa. Daga nan fa atba'ahu shaytan, shikenan sai shaytan yake bin sa. To wannan shine hadari a ce malami ya kauce ya lalace. Duk lokacin da aka ce yau ga malami ya lalace, to shaytan sai dai ya bi shi ma, saboda ya fi shaytan din shaydanci. Saboda shi malami idan ya lalace dole sai ya samu mabiya. Akwai waɗanda za su ce kallon wannan malami ne duk abin da yake kawai daidai ne, ba ruwansu, ba su ga wannan batan ba. Fa kana min al-gawin ay fasara min az-zalimina wad-dallina, hay zamto cikin azzalimai batattu. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi. To Yau Allah ce walau shi ina la rafa'nahu biha, da mun ga dama mun so, la rafa'nahu biha, sai mu ɗaukaka shi da wannan ilimi nasa, wato mu shigar da shi aljanna kenan. Amma walakinahu akhlada ila al-ardi, sai dai ya zabi ya wato ya faɗa a ƙasa warwas, wata ba hawahu, ya bi son zuciyarsa. Allah subhanahu wataala ce to wannan son zuciyar tasa da ya bi, sai Allah ya misalta da mummunar dabba. Shine Allah ce fa masaluhu ka masalil kalbi, misalinsa kamar kare ne. Yadda ka ga kare to haka misalinsa yake. Ma'ana kenan wannan yana cewa duk wani malami da ya ƙi aiki da abin da ya karanta to ya zama kare, musamman ma ba dan abin duniya ya karɓa, ya zama kare a jeho masa ya ɗauke kenan. Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, misalinsa kamar misalin kare ne, in tahamil alaihi yalhaz. Shi fa kare duk abin da kai masa, in ɗaukarsa kai ma ka goya shi, to haki yake yi. Aw tatrukuhu yalhaz, kai in ka bar shi ma a inuwa yana zaune hakin yake yi. Wannan shine siffar duk wani wanda ya kauce wa gaskiya. Allah ya ce zalika masalul qawmil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin duk wani mutum da ya karyata ayoyin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce fa qasusil qasasa, lalle ka karanta musu wannan kissa, la'allahum yatafakkaruna, ko sa yi tunani su Yahudawa. Kada su zamto sun karanta a Taura su kyaki da abin da suka karanta, ga abin da ya faru da ɗan ba'ura saboda wato san duniya da bin san zuciya. Nan take ko Allah subhanahu wataala, lokacin da an ce lokacin da ya zo zai yi addu'ar, yana hawa wata alfadara tasa ya dan yafa mayafi. To lokacin da ya hawa alfadarar ya tawo yana cikin tafiya, alfadarar ta daƙe ta ki tafiya. Yayi buge ta, yayi buge ta ki tafiya, kawai sai ta yi masa magana. Ta ce ni fa na ga abin da ba gani ba, duba gefenka. Yana duba gefensa kawai sai ya ga wani mutumi, a mala'ika ne, mala'ika Jibril ne ya zo masa a siffar mutum, yake cewa to gashi za ka je wajen mai mulkin nan, lalle ka san duk abin da za ka faɗa ka tabbatar da cewa abin da ya fito daga bakinka gaskiya ne, kada ka sake ƙarya ta fito daga bakinka. Amma yana zuwa da ya ga duniya a fili an zo masa da ita gaba ɗaya, ya canza komai, ya manta da waccan magana. Shi ne da ya zo mutuwa, Allah madaukakin sarki ya silale imanin nasa, ya tatse imanin tas, ya mutu fanko ba imani. Duk iliminsa sai da ya zama nasiyan mansiya, mantacce, kafin ya mutu sai da ya manta komai. Shi ne ‘yan hadishi, ba ‘yan hadisi ba, kasan akwai ‘yan hadishi suke cewa duk hazan da ka gani wai karatunsa ne. Wannan in ji ‘yan hadishi kenan. Wai hazansa ne, karatunsa ne aka zazzago mana ya zama hazo. To wannan hadishi kenan ba hadisi ba. To amma dai ta tabbata mutum ne mai ilimi sosai, wanda a kisa Isra'iliyat an ce idan ya daga kansa yana ganin Lauhul Mahfuz, yana ganin allon kudura. A kisa Isra'iliyat wacce bata tabbata bai ta ma. Amma dai abin da ya tabbata a gurin malamai, mutum ne wanda Allah ya bahi ismullahi al'azam, ma'ana mujibu da mustajabu du'a. Allah ya bashi damar a karɓa addu'arsa, in dai addu'a ba ta faɗuwa, nan take za a karɓa. Allah subhanahu wa ta'ala ce sa'a masalan alqaumul ladina kadzabu bi ayatina, ma'ana bi'isa masalul qaumil ladina kadzabu bi ayatina kenan. Tur da misali irin wannan na waɗanda suka karyata ayoyinmu, wa anfusahum kanu yadhlimuna, sannan kuma suka zalunci kansu. Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, haƙiƙa duk wanda Allah ya shirye su to ya shirye shi to fa shine cikakken shirye. Wa man yudlil, wanda ko Allah subhanahu wata'ala ya batar, fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne suka yi asara, kasirar duniya wal akhirah. Duk wanda ya zama batacce to yayi asarar duniya da kuma asarar lahira. To saboda wannan asara ne sai Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad zara'ana.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad zara'ana, wa laqad haqiqa, an ji fassarar gaure kenan, suka ce wa laqad haqiqa zara'ana ay khalaqana, mun halicci li jahannama, mun yi halitta dan jahannama kasiran da yawa, min aljinni wal insi, mun halicci mutum da aljan masu yawa ba dan komai ba dan jahannama. Eh, kaji fa dama Allah ya madaukakin sarki ya ce la'amla anna jahannama min aljinni ko min aljinnati wan nas ajma'in. Eh, na cika jahannama da mutane da aljanu gaba ɗaya. To shine Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Haqiqa jahannama na halicci mutane da aljanu da yawa saboda ita. Menene dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya halicci jahannama saboda mutane da aljanu da yawa? Saboda abin da aka kawo su duniya ba shi suka yi ba, ba su yi abin da ya dace ba. Shi Allah ya halicci mutum da aljanna dan bauta, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduna, illa liya'buduna, dan su yi bauta ne. Kuma da suka zo sai suka canza daga bautar kuma suka koma shirka da kuma saba wa Allah da biye wa san zuciya da neman duniya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma zukatan nasu ba sa fahimtar gaskiya. In an gaya musu gaskiya zuciyar ba ta ɗauka ba. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, sannan kuma suna da idaniya amma idaniyar tasu ba ta taɓa ganin gaskiya. Walahum adhanun la yasma'una biha, sannan suna da kunnuwa amma kunnan su baya jin komai sai ƙarya, baya jin gaskiya sai ɓata. Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika kal an'ami, to waɗannan misalin su kaman dabobi ne batan su. Allah ce bal hum adal, kai sun fi ma dabobi bata. Ulaika humul ghafiluna, ma'ana mu'riduna ne, gafalallu ne su. Saboda ita dabba abin da Allah ya halicce ta dan hi, duk dabbar da kaga an halicce ta dan abin tana yin abin da ya dace. Eh, jaki da aka halicce dan ɗaukar kaya, komin yawan kayan ka ɗaura masa niki niki zai tafi da shi. Raƙumi ma haka zai ɗauka, saniya ma haka za ta yadda a kwantar da ita a yanka ta, saboda dama wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kuluna. An halicce su dan ku, dan su ɗauka muku kaya, wasu kuma ku yanka ku ci. Wala kun fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahuna, wasu kuma ku yi ado lokacin da kuke biki, lokacin da za ku yi wato kwalliya. Wasu kuma Allah ya ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Wasu su ɗauka muku kayan ku su kai muku garin da idan ku za ku kai to he kun sha wahala, kun sha wuya sosai. Amma sai a sa dabbar ka ta ɗauka, ka danno wa shanu ƙasa, amma ba dama ya magana ce ka sauke masa. Kuma in ka gama ɗaukar ƙasar sai dai ka zo ka bashi yayi da ɗan ruwa, kai kuma ka je ka ci abinci har da nama ma. Kuma ba shi da ikon da zai ce habawa ne yanzu kai da rahin adalci, ni ka ban yayi kai ka ci nama, ni aka mata ai ma ka ban abinci mai kyau. Ba zai iya faɗa ba. Ka ƙi bashi dusar amma ba zai faɗa ba. Kaga su sun yi abin da ya dace kenan. To kai kuma ɗan adam an halitto ka a nan duniya dan kai bauta, sai ka ƙi bauta da kai da aljani. Shi yasa Allah ya ce to he ya cika jahannama da ku. Allah madaukakin sarki ya ce ulaika kal an'ami bal hum adal, waɗannan kaman dabobi suke, kai sun mafi dabobi bata. Wa ulaika humul ghafiluna, sun zamto gafalallu. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah subhanahu wataala yana da sunaye kyawawa tsarkaka, in za ku roƙo ku haɗa da su, irin su Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir, waɗannan Al-Wahhab. Duk idan za ka yi roƙo sai ka ɗauki ma'ana ɗaya daga cikin sunayen. In Al-Wahhab ne kana nan Allah ya baka wani abu, to wannan wurin hi za ka riƙe. In rinjaye kake nema sai ka ɗauki Al-Qahharu, ya mai rinjaye akan komai, kai tai sai ga duk abin da kake ko nema kuke da wani, in dai ka dage da wannan ya ka kasa shi. Eh, malam bawai wasan aure kwanaki mun yi a cikin Kitabut Tauhid akwai babun walillahi al-asmaul husna. Eh, na zo na a gida ne karatu irin wannan ala safiqa da safe. Ai mutane layi layi ake zuwa ana tambaya wai ina wannan wurin nan ana neman aure za a kasa.
Yi malam ba wai dai babban burinsa ya kasa mutum a aure. To fada'uhu biha, in za ku yi roƙon Allah ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, lalle ku ƙyale waɗanda suke ƙetare iyaka akan sunayen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce sai ju zauna ma kanu ya amalu da sannan za a yi masa sakamako da abin da suka kasance suna aikatawa. Akwai waɗanda suke ƙetare iyaka wajen sunayen Allah subhanahu wataala, suna kawa waɗansu sunaye na daban, suna jingina wa Allah madaukakin sarki wanda ba sunayensa ba ne ba. Shine Allah ce wannan abasu, ma'ana waturkul ladzina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar waɗanda suke ilhadi, ƙetare iyaka kenan dangane da sifa da kuma sunan Allah madaukakin sarki. In Allah madaukakin sarki ya ce, aka ce masa albasiru ko as-sami'u, sai su ce a'a, ai ba za a jin in ka ce yana gani ko yana ji, to ka siffanta shi da siffa irin taka kenan. To wannan ilhadi ne kawai. Tunda Allah ya ce yana ji, ka ƙyale shi yana ji. Tunda ya ce yana gani, ka bar shi a yana gani, amma kai ka san ba irin ganin ka ba ne ba. Idan ka ce masa a alqabidu, mai kamu na uquba kenan, almuntaqimu, mai uquba, to wai wannan ma ba za a ce Allah yana uquba ba, yana fihi ba, sai dai a faɗi wata kalma daban. To wannan ilhadi kenan. To Allah ya ce ka bar irin wannan maganar kawai. Allah ya ce sai zauna ma kanu ya amaluna, da sannan za a yi masa sakamako da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa mimman khalaqana.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mimman khalaqana ummatun, ya ce daga cikin waɗanda muka halitta akwai al'ummatai waɗanda suke yahduna bil haqqi, ma'ana ya'maluna bil haqqi, wa bihi ya'diluna, ma'ana wa bihi ya'buduna. A cikin halittun Allah, Allah bai mana kuɗin goro ba. Yace a cikin halittun ɗan adam ɗin da aljanin akwai waɗanda ya'maluna bil haqqi, suna aiki da gaskiya ka'in da na'in, wa bihi ya'diluna, kuma wa bihi ya'buduna, da gaskiya suke aiki. Kamar yadda aljanu suka ji karatun Alqur'ani a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ba wa mutanensa labari, suke cewa wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. Suke cewa qalu ya qaumana inna sami'na kitaban min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Suke cewa ya qaumana ajibu da'iyallah. Suka yi wa'azi. Aljanu ne sun zo suna hargowa lokacin, wato su aljanu suna tafiya satar magana sama, a sato maganganu, wannan ya hakan wannan ajiyo zance a sama, a ɗauko ƙwaya ɗaya a zo a gaya wa boka, shi kuma ya haɗa da guda 99 su zama 100, ya cakuɗa ya faɗa ma magana 100, da kyar za a samu ɗaya ta zama gaskiya. Eh, in an zo kanta shi ma sai an yi sa'a. Shi fa boka zai faɗi magana sau 100, amma ɗaya ce gaskiyar, amma ga mutane suna da yana ai yankan wuƙa ne. Sa'a fa aka yi aka samu datacciya ɗaya. To yi ne wata ran sun je sai suka ga an jeho su da mashi, an rugurguzo su, sun ragargaje. Suka ce to ba lafiya, duniyar nan akwai matsala, mu fita mu jiyo labari. Shine suka tafi neman labari, shine suka yi wajen harami, wajen Ka'aba kenan. To ya suka iske Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani, suka ce yawwa fa, mun san ba gaban za ba. Sun to suna ihe ihe, sai suka jiyo Qur'ani ana karantawa. To shine sai suka dawo suke wa mutanen su wa'azi. To ai inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi. Yace ai wannan abun ba banza ba, Mun ji wani littafi sak irin abin da aka saukar da Annabi Musa, yana gaskata ma littafin Annabi Musa din. Ya hadi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, yana shiryarwa zuwa gaskiya da kuma miƙaƙƙiyar hanya. Ya cewa ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Ya cewa lalle ya ku mutanenmu, ku amsa kiran Allah, Allah yana muku wa'azi, ku amsa, zai gafarta muku zunubanku ya tseratar da ku daga azaba. Shine Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. Sai Allah ya ce walladhina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Haqiqa waɗanda ku suke ƙaryata ayoyinmu, sanastadrijuhum, da sannu za mu yi musu talala mai kamar sake, istidraji, za mu ƙyale su tai, min haythu la ya'lamuna, za mu kama su ta inda ba sa tsammani. Ma'ana falan ma nasu ma zukiru bihi kenan, fatahana alaihim abawaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna. Sai sun manta, suna ganin sun wadata, sai Allah ya ɗauro musu bala'i kawai, sai su gansu ai sun taɓe. Allah ya ce wa umli lahum, ma'ana ai ina wato atwalu lahum ma hum fihi, ina tsawaita musu abin da suke kai na rayuwarsu. Shine fa mahilul kafirin kenan, amhilhum ruwaida kenan. Allah ya ce wa umli lahum, ina tsahirta musu ne, inna kaidi matin, ma'ana wato uqubata qawiyyun shadidun ce, mai ƙarfi ce kuma mai tsanani ce. Ina Allah madaukakin sarki ya ce awalam yatafakkaru, wai shin ba sa tunani ne cewa ma bi sahibihim min jinna, wannan dan uwan nasu, abokin nasu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, min jinna ai laysa bihi jununun, da suka ce wai matsafi ne, aljanu ne suke abin, wai mahaukaci ne, wal iyadu billah. Allah ya ce ina ma bi sahibihim min jinna, wannan wato me musu da a wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba bugun aljani ba ne ba, shi kuma ba aljanin ba ne ba. In huwa illa nadhirun mubin, shi face wato dan aike ne wato mabayyani wanda ke bayyana gaskiya. Shine Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka gaya musu, inna ma a'idukum bi wahida, ni ina muku wa'azi ne da kadaita Allah madaukakin sarki, an taqulu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadidun. Allah yana tabbatarwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dai shi ba bugun aljanu ba ne ba, ba junun ba ne, ba jinnu ba ne ba, shi dan aike ne mai isa da sako. Allah subhanahu wataala ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, wai su ba sa dubawa wajen mulkar sammai da ƙasai, wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da kuma abubuwan da Allah madaukakin sarki ya wato halitta, wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, ai ya kusata, ya zama ma wajibi ajalin su ya kusa kawai, ya tabbata kawai lokacin tafiyarsu ga Allah ma ya zo. Allah ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna, to wai bayan wannan alqur'anin da wacce magana kuma za su imani? In dai kaga mutum bai imani da alqur'ani ba, to sai da wace zai kuma? Ka ji ayar yan kalaka ta kenan. Shi dan kalaka ta wai in ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna, wai da wannan hadisi zaka yi amfani bayan qur'ani? In suka ce a daina amfani da hadisi kawai, sai ka amfani da iya gundarin qur'ani.
Kuma sun saka kenan abin da suka dogara.
Eh, su masu suka shaidanin Allah ba, masu suka shaidanin duniya.
Da wani aya suka dogara.
Ka san masu saka fa rannan ya ce wai daren Lailatul Qadar ma.
Dama da shine masu suka.
Shi ne masu suka. Ya ce daren Lailatul Qadar ai tun dadewa ya wuce ai.
Ya wuce.
Wanda aka ce inna anzalnahu wa fi'li madi ne, tun dadewa, tun a zamanin Annabi aka sauka daren ne. Wai yanzu ya ce amma haduba yanda musulmai suke, yan hadisi suke wahalar da kansu, suke wai sai ta bacci a cikin Ramadan, wai a wannan goman ta ƙarshe, wai a nan wai za a ibada, a cika titi an to ana sallah. Ka ji dan hasada fa. Shi ba zai sallar ba, amma kuma ya zo ya soke ta.
Shi ba a biya shi kuɗin sa ba ne, shi ne ƙyale sai ma.
Dan kwangila kenan.
Kwangila ce ya karɓa ya kuma ci ba.
To saboda haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa man yudlilillahu fala hadiya lah, duk wanda Allah ya batar da shi to ba wanda ya sai shirye da shi. Allah ya ce wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahuna, kawai sai dai irin waɗannan batattu ka bassa a cikin wato rudinsu, cikin batansu, suna masu ɗimuwa. Allah ya ce qul unzuru ma za fi samawati wal ardi wa ma tughni al ayatu wan nadhru an qaumin la yu'minuna. Allah ce ka ce su duba sosai ma za fi samawati wal ardi, wai menene a samai da ƙasai ne, wa ma tughni al ayatu wan nadhru, duk wanda waɗannan ayoyi da gargaɗi ba su isar masa ba, to.
To gaskiya an qaumin la yu'minuna, to lalle yana daga cikin mutanen da ba za su yi imani ba. Duk wanda aka ce Alqur'ani bai isar masa ba da duk wasu wa'azuzzuka, to kuma ba zai zamto cikin masu imani ba. A gaba sai Allah madaukakin sarki ya mana labarin alkiyama, yas'alunaka anis sa'ati. Yawa ya ce na yanzu na gama magana ta ina hankalin.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت بالسماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah subhanahu wataala ce yas'alunaka, da aka cewa ana asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna. Da Allah kuma ce man yudlillahu fala hadiya la, duk wanda ya batar ba mai shiryarsa, wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, a kyalehi cikin rudinsa yana mai dimaucewa. Sai Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka, tunda dai ka ce wai lokacin su ya kusa, to yas'alunaka, suna tambayar ka anis sa'ati, wai dangane da alkiyama, ayyana mursaha, wai yauhe za ta zo ne, tunda an ce wai ajalin su ya kusa, shine suke tambaya to yauhe ne, maimakon ai ta tanadi ana aiki na kirki a tuba, wai yauhe za ta zo ta. Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma ilmuha inda rabbi, ma'ana mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il kenan. Sanin ilimin alkiyama yana gurin Ubangiji na, la yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya isa ya tsinkayar wannan lokacin ba Allah ba. Saqulat fis samawati wal ardi, shi ma kansa sanin tahin alkiyama din saqula ko saqila ala samawati wa ala al ardi, yayi wa ƙasa nauyi, yayi wa sama ma nauyi a ce ta san haka. Ma'ana saqula ala man fis samawati wa man fil ardi, mala'ikun da suke sammai da ƙasai ma hakan yayi musu nauyi su san ranar da za a tahi alkiyama, waɗanda suke hamalatul arshi ma. Allah ya ce la ta'atikum illa bagata, za ta zo muku amma fa bagatata, kowa yana sha'aninsa, mai sako yana yi, mai abin alkhairi yana yi, mai kowace irin sana'a, mai noma yana yi, mai kiwo yana yi, mai kasuwa yana yi, kowa yana ta hada hada karab, alkiyama za ta zo ta bagatata. Allah ya ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, wato suna tambayar ka ka'annaka hafizun anha, suna ganin kamar kai ka kiyaye da ita. A'a, ba haka abin yake ba. Allah ya ce kul, ka gaya musu, innama ilmuha indallah, ilimin sanin alkiyama a gurin Allah kadai yake, walakin na kasaran nasu la ya'lamuna, mafiya yawa daga cikin mutane ba su san da haka ba. To saboda haka ta alkiyama sanin ta Allah ne kadai ya san lokacin da za a tashe ta, sai dai alamomi. Alamomin kuma akwai ƙanana da kuma manya. Su ƙananan tuntuni ga sanan duk sun babbayyana sosai, yawan 'ya'ya mata da ƙarancin 'ya'ya maza. In an yi haihuwa 10 sai ka ji takwas mata ne, biyu ne maza. In an yi azan a mota sai ka ga gaba ɗaya mutum 22 duk maza ne suka mutu, sai ka kuma an bar matan ba su mutu ba su. To wannan alamu ne na tashin alkiyama. Ko ina zai zama kasuwa. Da kamar yadda muka sani a ƙauyukan mu sai ga in za ka sayayya sai ka zo dandali, a nan ake taruwa a yi sayayya. Amma yanzu kowace lungu da saƙo akwai, kowane layi akwai shago. Alamu ne na tashin alkiyama. To da abubuwa sannan da yadda ‘ya'ya ko kuma iyaye za su dawo su ke bin ‘ya'yansu, sai abin da ɗaya ce haka uban zai yi. Wannan duk ya faru ga yanzu. Shi ne an talidal amata rabbataha wa an tara hufata uratal alata. Za ka ga waɗanda yake da talaka ne, a jeji ma yake yana kiwon ƙananan dabbobi, za ka ga ya taso ya dawo gari ya yi dogon gini, ya zama alhajin ƙauye ko na birni. Duk alamu ne na tashin alkiyama. To manya-manyan tayan alamun kuma su ne bayyanar Dujal, dawar Annabi Isa, bayyanar Mahadi, fitowar rana daga yamma. Wannan su ne manya-manyan. Da kuma Yajuju wa Majuju. Suna katu Salihu mai magana kenan. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinuna kenan. Da kuma wuta wata za ta koro mutane a guje tun daga gabashi har yammaci, za ta rarrako mutane ta sa su a gaba. Wutar tana ta ci fa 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 fa. Idan kuka gaji kuka zauna, ita ma ta tsaya ta jira ku huta.
Eh, wa tabitu haythu batu wa taqilu haythu qalu. Za ta kwanta yayin da suka kwanta baccin dare. In suka kwanta kailula baccin rana, ita ma ta yi kailula. Suna tashi su ci gaba da gudu, ita ma ta ci gaba da bin su. Da kuma bayyanar la'alannan duniya, shaidanin duniya dujal. Duk wannan alamomi ne manya-manya.
Malam, shi dujal wani halitta ne ya fito za a ke bin su ko wani kaɗan kaɗan da aka zo na zamani?
Waɗannan kaɗe-kaɗe na zamani alamominsa ne, hima ‘yan aikensa ne. Hima mutum ne, shaidani ne, hima zai fito, idansa ƙwaya ɗaya ne.
Tak.
Eh, amma ɗayan tsiyayewa ya, amma wasu masu kisa Isra'iliyat suna cewa wai idansa ƙwaya ɗaya ne a gohinsa kamar hasken rana, wannan bai tabbata ba. Kawai idansa ƙwaya ɗaya ne na hagu, na daman ya tsiyaye. Shi ne zai zo ya ce shi Allah ne. To shi ne idan ka ce a inna Allah laysa bi a'warin, Allah ba mai ido ɗaya ba ne ba, to nan ka buga masa guduma.
Ka tsere masa.
Ka tsere masa in Allah yarda. Shi ne zai zo ya ce zai iya taso ma da kakan kakan kama, kuma in ka ce ya taso ɗin ka ya taso maka da shi. Ya ce zai ma ruwa, nan take kuma ga an ma ruwan. Kaga mutum yana da ƙarancin imani, yanzu nan zai bi shi. Dama kuma mabiyansa an ce ƙananan yara da kuma mata da 'yan duniya. Kuma ko yanzu idan an zo ana rudu za ka ga yara ne da mata suke, mace a gidan aurenta ta za ta fito. 'Yan rudu sun zo, ko rudu ake na kamfen ko na kamfen ko na zagaye irin na mauladan nan da ake, za ga matan aure duk sun fito da yara waɗanda ba su san abin da suke ba. To irinsu ne waɗannan su ne abin kalacen dojar kenan. Eh, to wannan kaɗan da kenan daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sai Allah subhanahu wataala ce ka gaya musu qul la amliku li nafsi naf'an.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. وهو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ya ce qul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ci gaba da bawa su waɗannan da suke cewa yau za a tashi alƙiyama amsa ake ci gaba da basu. Allah ce ka gaya musu ka ce la amliku li nafsi darran, ni a karan kaina ban mallakarwa da kai ban mallaki cuta ba, naf'an ban mallaki amfani ba, wala darran ko cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga damar kaddara a gare ni. Ma'ana idan abu na amfani ya zo ba zan iya amfanar da kaina ko na amfanar da wani ba in ba Allah ne ya nufa ba. Sannan abin cutarwa ya zo ba wanda zan iya cutarwa kuma ba wanda zai iya cutar da ni in ba nufin Allah ne ba. Allah ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min alkhairi, ban san gaibu ba, da kwa ya kasance na san gaibu na yawaita alkhairi, wa ma masani su, da mummunan abu bai same ni ba, da ban yadda an min duka a Ta'if ba, da ban je yaƙin Uhudu tunda na san za a karya min fiƙata ba, da na san gaibu. Eh, amma kaga yan hubbul ganima har waƙa suke wai annabi ƙwarai ka san gaibu. To da su za mu gaskata ko wannan ayat da Allah yake magana da kanta.
Kaga ai ba zai yi wa Allah ya ƙarya su su gaskiya ba, sai dai su su ƙarya Allah ya gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja da ta fi ta kowa, amma in ka ji ya faɗi abu wanda yake na gaibi ne, to sai Allah ya sanar da shi tukunna. In Allah ya gaya masa, Allah zai iya faɗa masa abin da ba wanda ya sani, shi kaɗai ya sani. To wannan ko ya bar gaibiya, tunda Allah ya riga ya faɗawa wata halitta a doron duniya. Wa ma masani su, babu wani abu da zai shafan mummuna. Allah ya ce in ana illa nadhirun, ni da kuke gani na ba kowa ba ne face ni dan aike ne mai gargaɗi, wa bashirun, sannan kuma mai albishir, mai gargaɗi da wuta, mai albishir da aljanna, liqaumin yu'minuna, amma ga mutane waɗanda suka yi imani, mu'minai kenan. Sai ci gaba da ba da labarin Ubangiji, ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah madaukakin sarkin nan dai shine wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine ran Annabi Adam kenan. Wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, daga jikin Annabi Adam ɗin aka sanya iyalinsa ta zamto daga gare shi dan ya samu nutsuwa a tattare da ita. Eh, shine duk wani miji yake samun nutsuwa da matarsa. To shine aka ce duk lokacin da aka ce yau abin ya juya, sama ta koma ƙasa, aka ce yau miji ba samun nutsuwa da matarsa, to an saba ƙa'ida. Allah madaukakin sarki ya ce falamma taghashaha, ma'ana falamma jama'aha kenan, ya kusance ta, hamalat hamalan khafifan famarrat bi, sai ta ɗauki wato ciki wadda yake a mara nauyi. Falamma afqalat, lokacin da cikin nan nasu na Hawwa'u yayi nauyi, da'awa Allah rabbahu ma, sai suka ci gaba da roƙon Allah madaukakin sarki, suke cewa la in ataitana salihan, ya Ubangiji, in dai ka ba mu lafiyayyen ɗa, to lanakunanna minash shakirin, za mu kasance cikin masu godiya. Wato da Annabi Adam da Hawwa'u sun sha haifar 'ya'ya, amma sai wannan ɗan sai ya rasu. Eh, he ya zo he ko ba rai, ko ya zo ba lafiya, he ya mutu. To daga baya sai shaidan ya zo yake gaya musu cewa idan sun zo nan gaba, idan kuka haifi ɗa, ku sa masa sunana, zai yi rai. Eh, ku sa masa, in kuka sa masa sunana, to zai rayu. Suka sake haifa, kuma sunan da suke so da shaidan yake so a sa masa wai Abdul Haris, wai bawan manomi, bawan mai noma kenan. Kuma ɗaya ne daga cikin sunan shaidan, wai Abdul Haris. Wannan umarni ne na shaidan, wai su bar umarnin Allah su kama nasa. To shine suka ƙi. To a wannan a ƙarshen lokacin da suka haifi ɗan lafiyayye, kuma sai suka bi shawarar ta shaidan, sai suka sa masa wannan sunan. To shine Allah ya ce falamma atahuma ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. Lokacin da Allah ya ba su wannan ɗan, sai suka su biyun, ɗan Annabi Adam da na Hawwa, ja'ala lahu shuraka, he suka sanya wa Allah abokin tarayya wajen karɓar umarni. Ba wai shirka ta bauta ba, shirka ta umarni ce wannan. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi bayani akan a cikin littafin Kitabut Tauhid, an yi a cikin sharhin Fathul Majid an yi wannan bayani. Wannan ba shirkul ibada bace ba, shirka ce ta karɓar umarni. Allah ya ce fa ta'ala Allahu amma yushrikuna, Allah ya girmama ya ɗaukaka akan abin da suka yi na wannan shirka ta umarni, amma ba shirka ce ta fitarwa daga musulunci ba. Allah ya ce ayi shirkuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluquna, ya za a yi su haɗa Allah da wanda bai halicci komai ba, ma halitta sa aka yi. Wala yastati'una lahum nasaran wala anfusahum yansurun, ba shi da ikon ya taimaki wani kuma bai isa ya taimaki kansa ba ma. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wannan abu da suka yi sun yi kuskure. Ga hida suna cewa in an ba su lafiyayye za su gode wa Allah, kuma ƙarshe suka haɗa Allah da shaidan wajen karɓar umarni. Shine Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum. Idan wato zaka kira su zuwa ga shiriya, su waɗannan gumakan da ake bautawa din, ka ce musu ku shiryu, to la yattabi'ukum, ba su ma ji kuma ba balle su bi ku. Allah ya ce sawa'un alaikum, daidai ne akan ku, ada autumuhum, ku kira su, am amtum samitun, ko kuma ku ƙyale su dai, to su dai kurame ne. Ko ku kira su ko karki ku kira su, to shikenan su din dai kurame ne, ba sa jin komai. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Inna waliyallahu.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Hakika waɗanda kuke kira, waɗannan bayin da kuke kiransu kuke barin Allah madaukakin sarki, to ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku. Fad'uhum, ku kira su, falyastajibu lakum in kuntum sadiqina, sa amsa muku in dai da gaske kuke. Za ga ko kun amsa musu ko kun roƙe su din ma ba za su yi amsa ba, domin su ma sun mutu. Eh, kaga mai cewa kowa Allah ne ya faɗi ya ce ya kira shehin sa ya ce gausu ko inyas, to kuma ya mutu. To Allah ya ce fada'uhum falyastajibu lakum in kuntum, in kun kira su su amsa in dai da gaske ne. Allah ya ce alahum arjulun yamshuna biha, wai shin ba su da kafafu ne da suke tafiya da su? Suna da kafafu fa. Am lahum aydin yabtushuna biha, ko kuwa ba su da hannayen da suke tattaba abubuwa? Suna da shi. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko ba su da idaniyan da suke gani? Suna da idaniya. Am lahum adhanun yasma'una biha, ko kuma ba su da kunnuwan da suke ji? Duk suna da kunnuwa. Allah ya ce to qulidu shuraka'akum. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam qulidu shuraka'akum, gaba ɗaya ku kirawo waɗanda kuke yin shirka ɗin da su, sun makiduni, sannan ku haɗa min tuggu da makirci, fala tunziruna, kada ku saurara mun. Eh, haka Allah ya ce gaba ɗaya duk waɗansu wanda ake shirka da su a yi taron dangi, kar a saurara wa annabi. Eh, su haɗa wa Allah kaidi, a su haɗa wa annabi kaidi da makirci, kada su saurara. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa ka tabbatar masa da cewa ga mai tsaya ma. Ya ce inna waliyallahu, to ni mai tsaya min, hafizu ni, wa maulaya, mai kiyaye ni, wa Nasiru ni, da kuma mai taimako na, majibancin lamari na, Allah, shi ne Allah. Allazi nazzala alkitaba, shi ne yake saukar da wannan littafi, wa huwa yatawalla salihin, kuma shi ne majibancin lamarin duk wani mutumin kirki. Wallazina tad'una min dunihi, wanda ku suke kiran wani Allah ba Allah ba, la yastati'una nasarakum, ba za su iya taimakon ku ba, bata lokacin ku kuke yi. Wala anfusuhum yansuruna, ba su isa sun taimaki kansu ba ma. Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, inda za ku kira su zuwa ga shari'a ma ba za su ji ba. Walau sami'u mastajabu lakum, a wani gun Allah ya ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Yace za ka ga mutum gunki ne a jikin hoto kuru-kuru, yanzuruna ilayka, yana kallon ka, amma hum la yubsiruna, ba sa ganin ka. Ya zare ma ido amma kuma ba ganin ka yake ba. Kaga zancen banza, idan mota kenan. To saboda haka wannan shine misalin gumaka wanda ake bautawa, da kuma wanda yake kwance a kabari shi ma ake bauta masa. In ya ji kama ba zai iya amsa ma ba. To ina kai na bata lokacinka akan wato irin waɗannan abubuwa. Sai Allah ya ce khuzil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
وخيفة.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce khuzil afwa, ma'ana ka riƙi afwa, ma'ana khudh afwa amman asaka, ka riƙi afuwa ga wanda ya saba maka ma. Wa amur bil urfi, sannan kai ke yin wato umarni da kyakkyawa. Wa a'rid anil jahilina, kuma ka kauda kai da dukkan wani jahili wanda bai san abin da yake ba. Wa imma yanzaghannaka min shaytanin nazghun, idan shaytan ya zugo ka, ya tunzuro ka, ka ji ranka ya ɓaci, to abin da zaka kace fasta idh billah. Jiya mun yi bayanin, ko ba nan muka yi bayanin waɗannan cewa nan ne ko? To idan shaytan ya zugo ka, fasta idh billah, in ka ji ranka ya ɓaci kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kenan zaka ji sauƙi. Innahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki shine as-sami'u li ibadihi al-alimu bima fi'lihi. Me ji ne ga bayansa, sannan kuma masani ne ga abin da suke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan. Hakika waɗanda suke masu tsoron Allah, idan wata ta'ifa ta shaydan, wani gungun shaydanu suka shafe su, ma'ana idan ya aikata wani aiki na sabo, shine ta'ifun min ash-shaytan kenan. Aikin sabo idan ya shafe shi, ya dan yi kuskure, tazakkaru, yana tuna Allah, firgita ya farka kuma, fa idza hum mubsirun, ya ga idan sa ya buɗe. Wannan shine mumini. Mumini shi ma yana yin sabo, amma shi daga ya farka cewa wannan abun fa laifi ne, dandana kuma ya tuba, ce Allah ya fe mu. Wa ikwanuhum yamudunahum fil ghayyi thumma la yuqsiruna, amma yan uwan shaydan yakhudunahum fil ghayyi, suna ƙara dilmiya su a cikin bata, thumma la yuqsiruna, kuma ba sa wato takaitawa. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin, in aka zo musu da wata aya a cikin Alqur'ani, qalu, ce law lajtabaitaha, kai wannan ai na ka samo ta ma? Law lajtabaitaha ai talqaitaha min Allah ta'ala, yanzu wannan kai daga Allah din ka samo ta? Laula akastaha anta faji'ta biha min as-sama'i, me yasa baka je da ka ɗauko ka zo da ita daga saman da kanka ba? Shine laula jita baitaha. Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi. To ai ni da kake gani ina bin, da kuke gani ina bin abin da Ubangiji na yi min wahayi, ba shaci faɗi nake yi ba. Wasu idan aka zo da wani wahayi sai suke cewa ba wannan ya kamata a faɗa ba, abu kaza ya kamata a faɗa. Shine Allah ce ka gaya musu ni ba dan shaci faɗi ba ne ba, abin da aka gaya min shi nake isarwa. Hadha basairu min rabbikum, waɗannan shiriya ce daga Ubangijinku, wa hudan wa rahama, da kuma ƙarin shiriya da kuma rahama, liqaumin yu'minuna, ga mutane waɗanda suke masu imani. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Da zarar an zo ana karanta alqur'ani, lalle ku saurara masa, ku shiru kuma ku saurara, ku ji kuma ku saurara. La'allakum turhamun, jin wannan din zai sa wato rahama ta same ku, ma'ana Allah zai iya muku rahama saboda tsayawa a saurara a fahimta. Allah ya ce wa dhkur rabbaka fi nafsika. To wannan za a koya mana yadda ake zikiri. Wa dhkur rabbaka fi nafsika, in zaka ambaci Ubangijinka lalle ka ambace shi a ranka, ma'ana ba daga murya kana yin rahin ladabi ba. Tadarru'an wa khifa, kana mai kankan da kai, kana mai dan kokowewa, subhanallah subhanallah, na kusa da kai yana ji. Wa dunal jahri, ba fa bayyana za kai da ƙarfi kana ihu ba, min alqawli, kana bayyana zancenka ba. Allah ya ce lokacin da ake yin wannan zikirai, bil guduwi wal asal, safiya da marece. Wala takun min al ghafilin, kuma kar ka zamto cikin gafalallu. Duk wanda baya zikirin yana ambatan Allah, karatun Alqur'ani, azkar, qul huwallahu, falaq da nas, ayatul kursiyyu, safiya da marece, to ya zama gafalalle. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina inda rabbika, su waɗanda suke gurin Ubangijinka, ma'ana mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, su ba sa girman kai wajen bauta Allah madaukakin sarki, wa yusabbihunahu, Kullun suna tsarkake sunan Ubangiji subhanahu wataala, wa lahu yasjudun, suna sujada a gare shi. Wannan gurin sujada ne, in mutum ya zo ya sujada ya addu'a. To abinda Allah madaukakin sarki ya koyar kenan yadda za a yi zikiri. Wannan zikirin wanda ake yi na ihu ba a san yadda aka samu shi ba. Duk wanda suke kawai su suka kirkiro kayan su, ba Allah ne ya koyar ba, ba annabi ne ya koyar ba. Domin ka zo ka kaddara ana zikiri, ana kwalluwa, ana adungure, to kai kanka idan aka ce maka yanzu wannan aikin yayi kama da a ce a ga annabi yana yin wannan, zaka ce ai bai cancanta ya haka ba. To dan me za a zo a ce yayi? Wa ya koya ma? To kaga kenan duk wanda ya zo yake irin abin da ba za ka kwatanta wa annabi wannan abin ba, to ba kowa ne koya masa ba, sai shaidan kawai. Karatu ne, orientation ne daga shaidan.
Gaskiya ne.
Eh, shine abin ya zama shaci faɗi. To Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, kuma ƙarshen majalisun mu na wannan shekara. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Kuskuren mu, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya kai mu shekara mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.